Zaizayar ƙasa wata babbar matsala ce da ta daɗe tana addabar yankin Malala da ke Birnin Kebbi, inda ta shafe shekaru tana kawo cikas ga rayuwar al'umma da sana'o'insu. Mazauna yankin sun yi kira ga hukumomi da su gaggauta ɗaukar matakin magance matsalar, suna cewa a lokacin damina lamarin na ƙara ta'azzara, inda ruwa ke ambaliya su lalata gidaje tare da kawo cikas ga harkokinsu na yau da kullum. Mazaunan sun kuma yi kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da su taimaka wajen gina hanyoyi da magudanan ruwa na zamani domin tabbatar da sauƙin kwararar ruwa da daƙile ci gaba da lalacewar muhalli.
Gefen ya zan shina barazana da gidajen mutane da hegunan mutane, da kuma har ya kai ga yanzu shina barazana ga nan ne transformer ɗin wuta ta wannan yankin gaba ɗaya take. Saboda haka muna kira ga gwamnati da kuma dukkan hukumomin da abin ya shafa, don Allah su kawo mana ɗauki.
Zaizayar ƙasa ya hana mu samu hanya, domin yanzu mun matsu, sannan kuma ɗan gehe-gehen da muka koma duk muna son mu zauna, sai ginonin mu ya ta faɗo akan zaizayar ƙasa. Da wanga gehe na makabarta, bayan makabarta da nan gehen Malala.
Muna nema ga gwamna ya shigo ciki ya ƙara ba mu gudunmuwa domin kada abin ya kai ga gidajenmu.
Babban manajan hukumar kare muhalli ta jihar Kebbi, wato KESEPA, Aliyu Umar Dikko, ya ce gwamnatin jiha na aiki tare da hukumomin da abin ya shafa domin nemo mafita mai ɗorewa ga matsalar, yayin da ya buƙaci mazauna yankin da su ɗauki matakan da suka dace domin kare rayuka da dukiyoyi.
Idan aka samu zaizayar ƙasa, akan samu hasarar amfanin gona, akan samu hasarar gonaki, wani sa'ili ma har da gidaje. To shine ake kira ga mutane su kasance sun yi abun da zai kare su tare da ba gwamnati goyon baya na irin shiraruwan da take yi na kada a zuba shara ga magudanan ruwa, sannan kada a yi gini bisa ga inda bai dace ba ko kuma bisa ga hanyoyin ruwa.
Mazauna yankin sun ce ɗaukar matakin gaggawa zai taimaka wajen kare rayuka da dukiyoyin jama'a, ya kuma dawo da hanyoyin da lamarin ya shafa tare da kare sana'o'insu. Daga Birnin Kebbi, Hassana Abubakar Koko, labarun NTA.